Eh, ina fata ana ji na. Idan ana ji na, da Allah sai a rubuta, za mu fara. In ana ji na, a rubuta. Yawwa, masha Allah. To, ana ganin rubutuna? In ana ganin rubutuna, a rubuta. Idan ana ganin rubutuna, a rubuta. To, masha Allah, so za mu fara. Eh, kamar yadda muka saba duk sati mukan zo mu zauna mu ɗan tattauna akan price action. Especially ɗalibanmu, ga su nan na gansu da yawa birjik, ɗaliban makarantarmu. Eh, so wannan dai muna ɗan ba da dama ne a kamar yau da ba mu da karatu a makaranta, a classes namu ba ma karatu ranar Sunday. Sannan kuma duk wanda ma ke da ɗan sha'awar price action, mun ɗan bashi dama ya ɗan shigo, shi ma ya ɗan samu abin da ya samu daidai gwargwado. So a kullum duk sati mukan yi ƙoƙari mu samu mu duba shin wanne irin trading ne mutum ya kamata ya yi idan ya zo kasuwa. In ma forex trader ne kai, ko cryptocurrency trader ne kai, ko kuma volatility index trader ne kai, ko kuma whatever ma kake, ko stock kake trading, ko binary option, ko digital option kake trading, duk na gaya muku price action. A cikin ɗalibanmu ma da yawa akwai masu yi. A cikin ɗalibanmu da yawa kowa da irin trading ɗin da yake yi. Mu dama makarantar mu za a zo za a koya maka komai ne. In aka koya maka komai, kai za ka je ka tantance, ka zaɓi me kake so. Ka zaɓi me kake so. Yawwa, sannan kuma kamar ɗalibanmu 'yan beginners yanzu da muke karatu, akwai wani wanda suka ɗan yi complain cewa duk sun san abubuwan da ake. Ka yi haƙuri, za a zo inda ba ka sani ba. Haka muke yi, muna farawa ne as from the starting point, saboda akwai wanda da yawa ba su san ma me trading ba. So a yi musu uzuri da Allah, akwai wanda kwata-kwata bai san menene trading ba sai a wannan lokacin. So kaga bai kamata kawai ka ja shi kawai ka fara daga sama, a'a. Shi yasa muka ce dama duk wanda ya shiga makarantar mai haƙuri, muna farawa ne daga beginning, daga starting point. Kuma sakamakon kana cewa ka san abubuwa, price action ka gane language nashi daban yake. Yawwa, dan ka je ka dan san candle, to akwai abubuwan da yawa kuma wanda baka sani ba. Dole dai sai an fara daga beginning din. Idan aka ce an tafi da kai advance, so za a zo ana ta karatu kuma kai baka yi beginning ba kai karatun baya ba, zaka ji ana ta wani language, zaka ji muna ta faɗan abubuwa. Ka gani? So idan ba a yi da kai ba, kaga ya kamata kai haƙuri. Yanzu muka zo muna cikin karatu muka ce nine important candlesticks. Kaga idan baka je ka yi beginning ɗin nan, beginners ba, ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. Aka ce maka nine important candlestick, ba za ka gane wanne ne nine important candlesticks ba. So kaga da Allah a rinƙi yin haƙuri, ba gaggawa ake ba. Ita kasuwar nan tana nan for life, har ka mutu za ka barta. So ka daina gaggawa, ka bi a hankali. Ita kasuwar nan ba ta son ma gaggawa, in fact. So take a bi ta a hankali sai ka samu kuɗi a cikinta. Abu ne fa kake so ya zama business naka for life ba. Kana so ya zama business for life, hanyar cin abincin ka, to gaggawa me kake yi? Gobe na nan, jibi na nan inda rai da lafiya. Next year tana nan, next next year suna nan. Abu ne fa ba lokaci fa. So a daina gaggawa, abu a hankali, abu daki daki. Ina jin daɗin especially wannan batch ɗin, suna da ƙoƙari sosai. Eh, suna yin assignment yadda ya kamata. So da Allah a yi haƙuri, a ci gaba a haka. A ci gaba mu rinƙi tafiya daidai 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 daidai. Yawwa, so kowa insha Allahu zai fahimta. Mun ce in dai kuka zo makarantar mu, muna tsaya mu jajirce mu koya wa kowa. So za ka ga yadda muke jajircewar. So da Allah a yi haƙuri, kada a yi gaggawa, kada a yi gaggawa. Yawwa, kowa zai zo a hankali zai ga me ya kamata ya yi. In trading forex kake so, za ka ga kai forex za ka yi. In binary option kake so, za ka ga kai kana layin binary option. Idan crypto kake so ka yi, whatever kake so ka yi, in dai har ka shiga makarantar mu kai haƙuri ka gama course ɗin nan, har muka je advance da kai especially, so a nan za ka zaɓi tantancewar ni wannan ya fi min sauƙi, sai ka zaɓa.
Kowanne za ka iya apply shi. Price action strategy ne na kowanne market. In dai har kana cikin system din, to kowace kasuwa an ka shiga za ka iya apply nashi kai trading ɗinka. Ka gani, su EMA duk a beginner muke yi. EMA 200, 150, 20 duk a beginner muke yi. Su Bollinger Band duk a beginner muke yi. Idan ka ce ka tafi advance, ka zo muna ce maka 2 deviation, 1 deviation, ba za ka gane ba. Ka gani, ka zo muna cewa 200 EMA, ba za ka gane ba. Ko ka ji muna cewa consolidation area, ko muna da flat EMA, duk ba za ka gane ba. To kai haƙuri, duk za mu zo. Yawwa, kowa da Allah ya haƙuri, a ba a hankali. Eh, a daina gaggawa. Gaggawa tana sa muna samun matsala sosai, especially mutanenmu muna da gaggawa. Ita kuma gaggawa wallahi loss take sa a kasuwa. Gaggawa tana sa loss a kasuwa. Kasuwar na hankali ake binta, ka jira opportunity. Eh, ka yi haƙuri. So insha Allah. So yau za mu ci gaba da highest probability trading setup mukan yi duk sati. So za mu ci gaba da ɗan tattaunawa a kai. A ko da yaushe muna applying wani abu. Four keys, ina fata ba ku manta su ba. Four keys ɗin nan. Four keys wanda muke faɗa. Duk ɗaliban makarantar mu sun san four keys. Na farko shine trend. Muna da trend. Number two, muna da key level. Key level. Key level. Muna da number three, rejection. Muna da rejection. Kada a rinƙi manta da waɗannan abu. They are very very important. In dai ka riƙe su, so insha Allah duk sanda ka zo trading ba za ka, in dai kana applying waɗannan keys ɗin, duk sanda za ka yi placing order, ba ka sa ta anyhow sai ka samu waɗannan abubuwan guda huɗun nan. Pattern. Pattern. Muka ce pattern da an sani. Nine important candlestick, two bar, three bar, double top, double bottom, ga su nan ne. Yawwa, pattern. Da ma wanda ba mu yi ba suna nan da yawa, in Allah da za mu zo mu ɗan tattaɓa. Pattern. So ko da yaushe in dai za ka rinƙa amfani da waɗannan four keys ɗin a trading ɗinka, they are very very important. Waɗannan four keys ɗin. Ina fata ana ji na, na ga kaman abin ya tsaya. Ana ji na, ana ji na ɗan rubuta da Allah. Eh, kan ta surutu ko ba a ji. In ana ji na ɗan rubuta. Okay, to. So waɗannan abubuwan guda huɗun nan, waɗannan keys ɗin, ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙari sanda za ka yi placing order, kada ka sake kai placing order baka samu waɗannan abubuwan guda huɗu ba. Za ka ga insha Allahu daga yau, daga gobe Monday in ka shiga kasuwa, ka rubuta a paper ka ajiye su a gabanka in ka zo yin trading. Ka sa su a gabanka. Duk wani placing order da za ka yi, ka ce sai na ga waɗannan abubuwan guda huɗu zan yi. Za ka gani yadda trading ɗinka zai canza. Za ka gani daga ranar da ka fara za ka ga trading ɗinka gaba ɗaya canza. Ka ce ba za ka yi trading ba sai ka fuskanci ina trend ya dosa. Shine mai trend, shine market structure. Shine market structure, trend. Ina trend ɗinka ya dosa? Uptrend kake, downtrend kake, consolidation area kake, healthy market kake, momentum kake, down ne, up ne, gashi nan. Ranging market kake. Duk in ka tsaya shine market structure. Higher high, higher low kake, lower low, lower high kake, duk market structure ne. So waɗannan abubuwan kaga na farko kenan. Sai key level. Key level din mun sani. Muna support and resistance ne, muna a EMA ne, muna Bollinger Band ne, muna trend line ne, muna Fibonacci levels ne, whatever. Waɗannan su ne mai key levels. Sai rejection. Rejection shi ke nuna maka nan gurin akwai sellers ko kuma akwai buyers a gurin. Rejection zai nuna maka akwai sellers ko akwai buyers a gurin. Sai kuma pattern. Pattern shine za ka ga ɗaya daga cikin nine important candlestick in the middle of the trend kake, a key level kake, two bar ka gani, three bar ka gani, multi bar ka gani, whatever, duk waɗannan abubuwa. So idan za ka tsaya duk sanda za ka yi trading, za ka yi placing order, kada ka sake kai placing order baka samu waɗannan abubuwan ba.
To insha Allah za ka ga gaba ɗaya yanayin trading ɗinka insha Allah zai canza within short time, ba tare da wani ɓata lokaci ba. So bari mu zo mu ɗan shiga cikin karatu, sai mu ɗan nemo mu ga waɗannan abubuwan dai da muke ta faɗa ɗin, mu gan su. Yawwa, to bari mu goge wannan line. So abin da nake so ka gane, akwai trading da na yi ɗazu, akwai trading ɗin da na yi ɗazu. Ko da yaushe idan za ka yi trading, market structure is very important. Market structure is very very important. Ka rinƙi duba nan, sai ka gane me zai faru a nan. Ka duba nan, sai ka gane me zai faru a nan. Ko da yaushe haka muke yin trading fa. Ka duba nan, sai ka gane me zai faru a nan. Duk da haka ake trading ɗin. Yawwa, duba nan muke yi, sai mu gane me zai faru a nan. Kar kai ta trading idon ka ya rufe kawai, kai nan ɗin kake dubawa. It's very very wrong. Saboda nan ai shine key level ɗin. A nan ɓarin, a nan zaka gano key level ɗin. So daga lokacin da in dai kana duk zaka yi trading, zaka duba nan, wannan rejection, wannan rejection, key level, ka gani, pattern, engulfing zone, ka gani, 1, 2, 3 white soldiers, ka gani, sun zo key level. Amma da ka samu gap down, mun yi maganar gap down, sai ka haƙura. Amma da ka ga wannan candle ɗin ya kasa breaking higher high na wannan hammer ɗin, saboda kana key level, ka gani, so ya kasa breaking higher high na wannan candle ɗin, sannan ya closing a daidai Bollinger Band ɗin nan. So kaga zaka tafi da sellers. Ka gani, nan zaka tafi da sellers. So shine zaka gane duk da nan kana me major trend ɗinka uptrend ne, amma ka duba trending ɗin ko da yaushe, in ka rinƙi gane trending ya ƙare ko trending zai ƙare, trending ya ƙare ko trending zai ƙare. Ta ake gane trending ya ƙare? Kaga pre long trend, trend yayi sama, yayi sama, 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 ka gani, for long time. So market zai reverse. Market baya zuwa infinity, baya tafiya infinity. Ok, wani yana cewa wai baya motsi, ba a ganin me ba a gani? Ok, wai mouse ba a ganin motsinsa. So I don't know. Ok, to ana gani. Sadiq, ka duba, ina jin daga kai ne. Ga MKR ya ce ana gani. Yawwa, to masha Allah, daga wajenka ne, sai ka duba. Yawwa. So duk lokacin da market yayi trending, yayi trending, yayi trending, yayi trending, yayi trending, ka expecting ya reverse. Kar ka rufe ido kai ta tafiya. Baya tafiya infinity. Market ko da yaushe zigzag yake, ya sama ya ƙasa ne, ya sama yawo yake yi. Shi yasa za ka ga wasu suna ta complain, na je da buyers, sellers sun shiga, na je da sellers, buyers sun shiga. Su ce ana kallon su, market ɗin nan kallo na ake. Ba haka ba ne, baka iya ba ne, baka san market ba ne. Rashin sanin kasuwa ne, baka da ilimi, rashin ilimi ne. Inda kallon mutane ake, da tuni an rufe kasuwar nan, da tuni an rufe. Wa zai je a yi ta scamming ɗinsa ana kallon sa shekara nawa? Inda haka ne, tuni an rufe ta. Ai ƙasashe ma ba su yadda ba, ba ma su yadda a rinƙi scamming ɗin mutanen su ba. Za ta zama kaga a tunda ba rubuta aka yi aka ce maka caca ba ce. Yawwa, da gambling ce, in aka rubuta aka ce maka gambling ce, wasu ƙasashen da yawa ma ba sa gambling, ba sa bari a gambling a ƙasarsu. So ka gani, so a mutane ne ba sa gane. Ai ka ga wani ya ce na tafi da buyers, sellers sun shiga, ana kallo na, na tafi da sellers. Akan ɗan kuɗinka ana juya trillions of dollars a wannan kasuwar. Broker ɗaya sai kaga yana running ɗin millions of dollars. So akan dalar ka 10 sai a zauna a sa wani ya ta juya kasuwa. Dalar ka 10, 20. Ka yi tunani mana, ka yi tunani.
Broker akwai masu juya mutum ɗaya, sai ga yana da account ɗin $1 million. So haka kai ka je ka sa dala 100, dala 10, sai kai tunanin kuma sai a juya maka kasuwa. Mutum kawai ya zauna wai ana kallon ka akan dala 100. A gani, ai ba zai yiwu ba. Ka rinƙi tunani mana, a rinƙi amfani da psychology da kuma hankali. Da yanda ke tunanin kasuwa nan ta wuce nan, ita take control ɗin duniya gaba ɗaya. To ya za a ce idan kana ɗan sa dala 10, kuma sannan idan ka ce kallon ka ake yi, ai lokacin da ka danna sell, wani buy ya danna. Tura candle ɗin wajen mai wancan ya ci kenan. Da ka danna buy kuma ka je broker, in ta kai 100 ko 1000, duka duba za ka candle ɗin iri ɗaya ne. In red yayi a nan, a waccan broker ma red yayi, a waccan ma red yayi, to akan kuɗin ka duk za su yi ta zama suna kallon ka su juya akan dala 10 ko 100. Broker wajen guda 100 sai su ka tafi da buy, sai su tafi da sellers. So da Allah kawai a tsaya nemi ilimi. Ilimin ne babu. A nemi ilimi kawai, ba wani kallon ka da ake. Yawwa, chart ɗin, ta chart zaka gane cewar ba a kallon ka. Saboda me? Duk chart ɗin da ka ɗauko iri ɗaya ne. In broker sun kai 1000, duk ka buɗe chart ɗin su, zaka ga duk iri ɗaya ne. To inda zaka ce wancan broker ka ga chart ɗin shi daban, wancan ma ka ga chart ɗin shi daban, wancan ma ka ga chart ɗin shi daban, wancan ma ka ga chart ɗin shi, so shine zaka yi tunanin ana jujjuya. Amma wancan ka zo, in dai ka duk broker da ka ɗauko zaka ga na red candle ne. To let's say nan ka tafi da buyers ya je red. To broker sun kai 1000, duk saboda kai ka sa dala 10 ka tafi da buyers ya tafi red, sai a ce duk broker ɗin sun juya candle ɗin. Ka gani? So ka riƙi ganewa, rashin ilimi ne, a tsaya a koya kawai. A tsaya a koya shine. Ilimin ne babu, shi yasa ake ganin kamar wai ana kallon ka. Ta ya za ka ba su kalle ka ba? Ba su kalle ka ba. Ba su da time ɗinka, yar dala ka 10, 100. Suna juya trillions of dollars a kasuwa. Akan dala 100 a zo a zauna. Ko kai yanzu masalan aka baka wani aiki a ce ka zauna kai ta kallon candle, wai duk wanda ya sa dala 10 ka juya candle. Ai nawa za a baka albashi a wata? Wani ma dala 1 fa ya sa, ya ce wai ana kallon sa an juya ta. So ka gani? So a dage kawai a nemi ilimi. Wallahi ilimi ne babu kawai. Duk abin da kaga ana yi, ilimi ne babu kawai. Yawwa, ka dage ka nema, za ka sani, kuma za ka ga kasuwan nan is real, ba wai juya candle ake ba. Ba wanda yake wani juya candle. Inda a ce candle suna yi daban-daban daban-daban, to shine kawai za ka ce eh, ana juya maka. Amma duk broker da ka buɗe za ka ga candle ɗin duk iri ɗaya ne. So ta ya za a yi su juya maka candle? So da Allah a gane cewar kasuwa ce da ake cin arziki, amma sai ka iya wallahi. In baka iya ba, wahala za ka sha. Eh, in baka iya ba, loss za ka yi ta yi. To shi yasa ba a so a shiga ba ilimi. Ba a so a shiga ba ilimi. Amma wallahi in ka iya kullum, ga ɗalibanmu nan da yawa suna ta samun arziki daidai gwargwado. Da yawa. So ka gani? So insha Allahu, a duk lokacin da ka tsaya ka koya, to za ka gane cewar ba wani manipulation. Eh, kasuwa kasuwa ce kawai. Eh, ka tsaya kawai ka iya, wallahi za ka kana samun kuɗi. Eh. Har wani akwai wanda yake cewa wai ni wai mun haɗa baki da broker. Na ce wane ni? Ba wanda ya san ni ma a brokers. Na haɗa baki da broker za ka ganni haka? Ai da yanzu ma maybe ba na ƙasar. Ka gani? Gani da a ce mun haɗa baki da broker, dala miliyan nawa za a rinƙi biya na a wata? To kawai ka tsaya ka koya ne. Yawwa, so a nan gurin idan ka duba nan, ka duba nan gurin, ka ga nan kana ranging market. Ka gani nan? Kana ranging market. Ko da yaushe idan za ka yi trading, ka dinga kula da wani abu. Duk lokacin da market zai break out na range, da momentum yake tahowa. Ka kula duk lokacin da nake trading, sai da yake trading za ka ga a wani gurin a wajen support kawai na tafi da buy, a wajen resistance na tafi da buyers. Na yi amfani da momentum ne. Na yi amfani da momentum. Ta yaya ake gane momentum zai taho a kasuwa? Shine zan gaya muku yau. Abu na farko, Momentum yana faruwa in market yayi ranging most of the time. Ka duba, in ka ga market yayi ranging, bayan yayi ranging za ka ga yana ɗan yin higher high. Sannan momentum most of the time ya fi break out da engulfing, ya fi break out da engulfing. So momentum ya fi break out da engulfing candle. Ta yake break out? Most of the time idan momentum zai break out, za ga zai maka engulfing. Idan ya maka engulfing, sannan next candle za ka ga ya rejection da ƙarfi, strongly za ka ga ya rejection. Duk ɗaliban mu dai sun san rejection. Akwai live rejection, akwai static, wanda static rejection. Sannan most of the time yakan yi gap down, zai maka gap down, zai maka rejection, zai to da ƙarfi, zai maka pattern, zai gap down most of the time. Yanzu ka duba a nan gurin, kalli wani abu. In ka tsaya kasuwa fa natsuwa ce, kullum ina gaya muku natsuwa ce. In ka iya natsuwa za ka ta cin kasuwa. Ka ga nan, ka duba nan, wani tweezer button ne nan mai kyau a nan gurin. Ka ga nan, ka ga wata tweezer button mai kyau duk a nan gurin. Ka duba, ina ka ga tweezer button a nan? Ina ka ganta a nan? Ko ka ga tweezer top? Duk babu. Wannan ba tweezer, wannan candle ɗin ya fi tsayi, amma nan sai maka tweezer button a nan. Sannan kuma me abu na biyu da zaka duba, duk abubuwan fa da muke duba kenan mun zo trading, sai exactly a jikin 2 dB 1 deviation. Duka tweezer button ɗin exactly a jikin one deviation. Ka duba wani candle ne maka exactly a jikin wani key level a nan gurin. Kaga wannan yayi dan far away daga two deviation, wannan ma haka ya bar 20 EMA, wannan ma a tsakiya yayi. Amma wannan kaga sai maka tweezer button, sannan ya buɗe exactly a wajen key level. Sannan sai mai engulfing, engulfing ɗin kuma ya maka da momentum candle, ba wick a sama, babu wick a sama. Sannan me sai samu rejection daga 20 EMA da round number. Next candle fa nake muku zance. Ya samu rejection daga 20 EMA da round number da kuma middle Bollinger Band, sai tafi da ƙarfi. So wannan pushing ɗin da ya da ƙarfi, to ka san cewar market zai maka momentum, market zai ma momentum. Za ka bi candle kawai kai ta trading ɗinka. Za ku ga wani zubin a cikin candle uku biyu sai in trading ɗina na gama. Abubuwan da nake tsayawa in natsu in kalla kenan. Sannan ka duba nan, market bai lower low ba ana bai creating lower low bare ka ce zai maka expansion. Duk dai an san expansion strategy. Da a ce wannan candle sun zo nan gurin, so maybe idan ya up za ka expecting ya down. So ba su zo ba, ba su creating lower low below wannan two deviation ba lower. So tunda market bai maka creating lower low below two deviation ba, sai pattern, sai rejecting, sai tafi da ƙarfi, ya strong candle, to kaga za ka expecting momentum. Ko forex trading kake, za ka shiga trading ɗinka. Saboda me? EMAs ɗinka za ka ga sun zama me? Sun zama weak. They are very very flat. Everything is flat here, flat, flat. Kuma sannan wannan momentum fa kai ya baka tsoro ka ce wai zaka dawo. Ba zai dawo ba, saboda ƙasan nan zaka riƙi duba me ya faru a ƙasa, sai ka gane cewa zai dawo ko ba zai dawo ba. Sai ka gane cewa zai dawo ko ba zai dawo ba. Amma idan baka duba nan ƙasa, kana duba wani irin pattern ne ya faru a ƙasa, to ba za ka gane cewar nan momentum zai faru ba. Kuma sannan ka rinƙi sa idonka, kana kallon candle, ka san cewar wannan candle fa yana bada hint direction ɗin kasuwa. Candle yana bada hint na direction ɗin kasuwa almost 40%. Yana baka hint almost 40% na direction ɗin kasuwa. So ka gani, abin is very very simple. Yawwa. So abin da wasu suna ganin shi is complicated, it's not complicated. Tsayawa ne yau da gobe, yau da gobe, kana haƙuri. Na gaya maka dama, sai trader sai ka zama hero. Yawwa. Kai, rayuwar duniya ma gaba ɗaya sai hero. In ka tsaya lakwa-lakwa ai za ka sha wahala. In ka tsaya tsoro za ka sha wahala. So.
To bari mu je mu samu pullback. Eh, mu ga. Sannan dama duk an gane market, bad market, irin waɗannan kasuwa. Don mun riga mun yi magana a kansu. They are very very bad. Kaga small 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 tiny candles ko kaga huge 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 candles. In kaga tiny candles, ka kyala kasuwan nan. Ko ka shiga ba za ta baka riba, sai ta wuni a guri ɗaya in forex kake. In kuma binary kake, kana expecting ta maka babban candle ta kada kai. To da kaga ƙananan candle, market na yin ƙananan candle, ka canza pair. In kaga duka pairs ɗin haka suke, ka yi haƙuri sai an jima, ko kuma ka bari sai gobe, sai ka zo kai trading. Da kai losing kuɗinka, da kai lost na kuɗinka, gara kai losing opportunity. Yawwa. Ko da yaushe da kai loss na kuɗi, gara kai losing opportunity. In dai ka gane haka, to za ka ga abin ya zo maka da sauƙi sosai da sosai. So nake mu samu pullback, nuna muku a pullback trading. Yawwa, to kaga a irin nan wurin zaka rinƙa samun pullback trading. A irin nan, ta ya a irin nan, me ke faruwa a irin nan wurin, ta ya ake ganewa? Ta yanda ake ganewa shine, yanda ake ganewa shine, abu na farko, ka duba EMA alignment, 200, 100, 50, 20, tana strong downtrend. Sannan ka duba Bollinger, down, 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 down. To wallahi in dai kana sanin irin waɗannan abubuwan, in dai kana sanin irin wannan abubuwan, zai wahala kaga kana faɗuwa a kasuwa. Zai yi wuya kaga kana loss, zai yi wuya in dai ka iya money management. Dama muna karatun money management. Matsalar money management, in dai kana haƙuri, kana da money management, kana da discipline. Shi yasa nake gaya muku ko da yaushe ka daina shiga kasuwa ba target. A daina shiga kasuwa ba target. Ka ce $20 za ka yi, da Allah ya taimake ka yi $20 nan, ka fita, ka sake buɗe kasuwa. Chart ɗin ma ka sake buɗewa, saboda zai iya sa ka sake yin trading. Haka kasuwar take, yadda ka san sigari. Da ka samu wannan $20 ɗin, ka rufe, ka tashi, sai gobe kai closing komai, kai shut down computer ka. Kan ma ka sake buɗe aka ce bari ga wani opportunity in sake trading. Ka koya kanka haka. In $10 za ka yi target ɗinka, kana yi ka fita. In $100 ne target ɗinka, kana yi ka fita. Kuma wallahi duk setup ɗin da muke bayarwa, in dai wannan ɗan target ɗin ne dai, in dai kana da money management, za ka samu, za ka samu. Ka gani yanzu, ka ga a nan gurin, ka ga wani pullback mai kyau nan, fake breakout na 20 EMA. Iya wannan candle ɗin zai baka target ɗinka. Wannan candle ɗin ƙwaya ɗayan nan zai baka target ɗinka, ka fita. Me ake yi? Me ake so ne? Gobe ka samu riba, yau ka samu, gobe ka samu, jibi ka samu, gata ka samu, haka ake so. Ba wai yau ka samu da yawa, kai kwana 3 kana loss. Duk mai zama a kasuwa ba shi da target, ba shi da discipline, zai samu kuɗi da yawa kuma wallahi zai loss. Loss ɗinsa sai ya fi yawa, ko da ka iya trading. Shi yasa muke ba money management muhimmanci. Ko da ka iya trading, duk lokacin da ka ce a kasuwa za ka yi trading baka da target, ka ce yau zan dala 100, ka yi da dala 100 yau, gobe ka yi 50, jibi, ba wani specific cewar ga abin da zan yi yau, to you are sorry, sunanka sorry a kasuwan nan. Sunanka sorry, ba a yi wa kasuwa haka. Ko da yaushe ka zana, ka rubuta cewar yau dala kaza zan, gobe dala kaza. Ni ina iya rubuta target ɗina na sati guda ma. Wannan satin ina shiga, yana shiga, kana shiga, kana shiga kasuwa, sorry, sati na shiga, kana shiga sati, Kana shiga sati, idan ka shiga sati, sai ka tsara trading, ka tsara targets naka. In ka tsara target naka, dama muna da money, kowanne account, duk girman account ga percentage ɗin iya kuɗin da zaka samu, muna nan da shi a tsare. Kowanne account zaka ga abin is very simple ma yanda zaka samu. So a cikin sati na shiga, duk iya kuɗin da zaka samu a kasuwa, so sai ka tsara, ka yi targeting ɗin loss naka, ka yi targeting ɗin profit naka. Idan na samu loss kaza, na tashi sai gobe. Idan na samu profit kaza, na tashi sai gobe. Kullum in kana tsarawa, so ake dama profit ɗinka ya fi yawa, profit target naka ya fi yawa. Sannan in dai har kana da money management na price action, so meeting target is just simple, it's very very simple. Saboda akwai wanda zaka ga an bashi target fa, an ce kai $20 yau, sai ga ya yi $100, saboda yana ganin account ɗin shi babba ne. To wannan dala 100n da kai, in kai wasa, gobe kuma sai ka rasa 200. Wallahi gobe sai ka rasa 200. Shi kuma mai yin wannan 20 ɗin, gobe zai samu cikin sauƙi, cikin sauƙi zai samu gobe, jibi ma zai samu, gata ma zai samu. Za ka gan shi yana ta walwalarsa. Saboda me? Yanayin target ɗin is very very simple. Ba wani abu ne wanda za ka wahal da kanka ka zauna kasuwa tun sa ko ya ka ɗan samu opportunity za ka ga ta baka. Amma ka zauna ka yi $100, goben ka sa Allah ka yi loss na $100. Ita kasuwar nan haka take. Duk wanda ba shi da ya sunan shi trading journal, baka zana, baka rubuta activities na trading ɗinka, ga abin da zan yi, in loss ne ga loss ɗin da zan, in profit ne ga profit ɗin da zan yi, in a cikin trading journal naka, to gaskiya sunan ka sorry, za ka sha wuya. Wallahi ka sha wahala. Saboda wata ran za ka yi $100 ka ga bata ishe ka ba, ka sake yin 100 ka ga bata ishe ka ba, daga ƙarshe kuma ka zo ka yi loss kuɗin duka. Amma in ka ce $20 zan yi, gobe ma $20, jibi ma $20, sai gata kai loss na $20, sai ka tashi. Kullum kana haka, kana haka, za ka kayi surviving a kasuwa. Duk da haka muka yi surviving. Amma wallahi dai har ka ce baka da wani direction, baka da wani specific abin da za ka yi a kasuwa, to gaskiya sunan ka sorry, za ka sha wuya. Wallahi za ka sha, za ka daɗe kana shan wahala a kasuwa. Za ka ga bata baka kuɗi. Yawwa, za ka ga bata baka kuɗi. So you have to be very very careful. Haka tsarin trading yake. Yawwa, so nan kaga ka samu pullback a nan, saboda kana da nan kana da 200, 100, 50, 20. Sannan nan kana da Bollinger Band down, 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 down. So nan ka samu fake breakout a nan. In ka samu fake breakout a nan, so in ka bi wannan candle ɗin, just one candle, wannan one candle ɗin zai baka ribar ka da kake so ka fita, zai baka ribar ka ka fita. So ka gani? To kaga irin wannan kasuwar is very very risky binta. Saboda me take da risky? Kaga a nan kana da momentum, za ka expecting copy momentum, amma me is risky ka bi wannan momentum ɗin. Ina ya kamata kai trading? Nan gurin is better. Wannan pattern ɗin sai ya fi baka riba, saboda nan kana tare da market zai iya juyawa, kana tare da market zai iya juyawa. Nan ko yayi double top, sai ka biyo shi. Nan ma me wannan momentum ɗin za ka bi wannan, saboda me? Shi ma kana double top, amma wannan is more better wannan. Yawwa, saboda nan copy momentum sometimes za ka expecting, za ka dinga cewa market zai juya, market zai juya, market zai, amma da ka ga yayi wannan pattern ɗin, to ka san towa zai kawai. Tunda kana da me? Kana da flat, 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 flat.
Ka gani? So komai nan flat ne. So in ka samu pattern, sai ka biyo minor trend. Mun ce a ranging market zaka bi minor trend, a trending market zaka bi major da minor trend. So bari mu duba time saboda akwai masu tambayoyi. Saboda da wuri ake sallah yanzu, ina ga za mu fara yin tambayoyi idan da mai tambaya. Idan da mai tambaya sai ya yi. Kaga nan ma ga pullback daga 20 EMA nan wurin. So ina ga dai mu yi tambayoyi saboda time. Yawwa. Yawwa, to bari mu fara tambaya, mu fara ɗan karanta. Na ji akwai wanda suka ɗan yi tambaya kafin wannan. Ga wani Microspectacos ya ce, "Kai sunanka sorry, putting target create pressure." Eh, in baka san kasuwa ba, in baka san kasuwa ba, in ka sa target zaka creating pressure, amma in ka san kasuwa, me zai sa wani wace irin pressure? Ai rashin target shi ke sa pressure. Zaka zauna kai ta trading, baka da wani alƙibla, baka san me zaka yi ba. Ai rashin target a trading, rashin target shi ke sa pressure a market. Amma ka yi target, a ce kana da $100, ka ce $10 wani pressure za ka sa kanka? Eh, in dai baka san kasuwa ba shine za ka sa pressure, amma in har ka san kasuwa, ina kake da wani pressure? Eh, sai dai in baka iya trading ba. Amma in dai ka iya trading, ka sa target ɗin da za ka yi kowanne account, ai akwai, ba ka ganin masu prop firm account ba a sa musu target na profit da loss per day? Ai akwai, kowanne account akwai yanda ya kamata kai trading ɗinsa. Yawwa, sai kuma wannan ya ce, 88 Jezi ya ce, "Assalamu alaikum malam, dan ƙara mention ɗin candle na highest probability." Eh, candle na highest probability muna da hammer candlestick, inverted bullish hammer ko inverted bearish hammer, muna da marubozu, muna da wannan sunan shi momentum candle, muna da strong candle, muna da dragonfly doji ko gravestone doji, duk suna ciki. Na san dai duk ka san su insha Allah. Yawwa, sai MKR, okay, MKR ya ba wannan amsa, ya ce, "Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai." Okay, masha Allahu. Sai ya ce, "Malam, muna godiya." Muktar Abdullahi. "Malam, muna godiya, Allah ya ƙara, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allahu Muktar. Jezi ya ce MKR, okay, to sai Sani Umar Muktar ce, "Malam ya malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya." To masha Allahu. Jezi ya ce thanks. To masha Allah. Sai Umar Adamu, "Malam, me bambancin rocket candle da momentum candle?" Eh, rocket candle yana da tsayin, a tsinkensa tsayi ne da shi sosai. Eh, kamar rocket ɗin, ai ka san rocket shi kusan tsinken ya fi jikin tsayi. Shi kuma momentum candle tsinkensa nan gajere ne. Eh, tsinkensa gajere ne. Bari in ɗan nuna maka wanda za ka iya kiransa. Haka ma wannan za ka iya kiran shi momentum candle. Ka gani, wannan ba shi da wick a sama, yana da ɗan wick a ƙasa, ai ba shi da wick a ƙasa, yana da ɗan wick a sama. Shi kuma rocket candle za ka gan shi, bari mu ga. Kaga wannan duk momentum candle ne wannan. Wannan momentum candle. So nake nuna ma rocket candle ka gani.
Shi za gani tsinken shi yana da tsayi sosai, shi ake kira rocket candle. Kaga kamar wannan zaka iya kiran shi rocket candle wannan. Gashi nan shi ba hammer ba, amma tsinken dogo. Yawwa, zaka iya kiran sa rocket candle. Yawwa, sai Yusuf ya ce, "Malam, na ji daɗin wannan magana da ka yi a kan masu cewa kamar ana kallon su, kowa ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi." Shi ne magana kawai. Eh, kowa ya ƙoƙari ya nemi ilimi, amma akan 'yar dalar ka ba za a tsaya ana ɓata lokaci a kanka ba. Nawa gare ka da za a ɓata lokaci a kanka ana sa ana kallon ka? Eh, so ba kallon mutum ake ba gaskiya ba, ilimin ne baka da shi kawai. Sai Azare Travel and Tours ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Matsala ta pull back one deviation, pull back daga one deviation." Eh, pull back daga one deviation yanda ake samun sa shine ka bari ka samu first reversal a two deviation, sannan ka samu a one deviation, shine zaka samu pull back mai kyau. Kamar nan gurin, ka ga nan first reversal, ka gani market ya reverse a one deviation nan, sai dai pull back a two deviation, ai ya reversal a two deviation nan, sai pull back a one deviation, shine zaka rinƙa amfani da shi, shine zaka expecting market ya sama. First reversal at two deviation, second at one deviation. Mun sha yin wannan karatun. A nan ake samun pullback mai kyau, eh, a one deviation. Yawwa, abin da aka rinƙi ƙoƙarin dubawa kenan. Yawwa, sai a Ibrahim ya ce, "Malam, ni ina class yanzu, ban kai gane wannan abin ba, amma lokaci zai zo." To insha Allah ka ba a hankali. Eh, ana nan ana tafiya, za a zo. Eh, za a zo insha Allah. Mubarak ya ce, "Masha Allah malam, insha Allah mu ma za mu zo, za mu zama profitable." Eh, insha Allah muna nan muna ta addu'a, kuma a dage, ai addu'a a dage. Yawwa, sai ya ce, "Allah ya saka da alkhairi malam, daga Sani." Okay, Muhammad Sani. Eh, Muhammad Sani, a gari kwana biyu. Ranar na ga miss call ɗinka, na ƙoƙari in kira in calling back, ba ta shiga. Eh, ba ta shiga, ko network ne? To na ɗan zama busy ne kuma ban sake neman ka ba. Sai Hamisu Sharubutu ce, "Dan Allah menene liquidity ne?" Eh, gaskiya liquidity strategy ne daban, mu price action muke yi, price action muke yi. Yawwa, shine. Ka yi haƙuri, liquidity idan muka kashi ba maganan price action ba ne. Liquidity zone wannan wani strategy ne daban. Yawwa, sai Abdulrashid Mubarak ba ƙarya ya ce, "Malam, ni ina godiya." Me ya ce? "Ni godiya nake a gare ka a koyaushe da ka samar da academy na koyarwa price action." To masha Allahu. Sai Azar Travel ya ce, "Ko na ga continuation candle in kusa da one deviation ne, sai na ga ya juya." A ranging market kake, market ɗin da kake amfani da ita, structure za ka rinƙi dubawa. Ko a consolidation area kake trading, ko market ɗin red green red green yayi yawa a gurin, shine dalili. Eh, in dai ka ga ka samu wannan matsalar red green red green yayi yawa a gurin, shine za ka ga ko ka tafi sai ka ga ya juya. Eh, insha Allahu a hankali za ka gane, za ka gane a hankali insha Allahu. Malam, to masha Allah Abdulrashid. Sai Azare, sai AIG na mama ce, "Malam, shooting star fa? Allah ya ƙara lafiya." Shooting star ita ce ga ta nan, wannan hammer ce a sama. In ka ga hammer candlestick a can sama, su ake cewa shooting star. Hammer candlestick, inverted bullish ko bearish hammer, su ake cewa shooting star, especially the bearish, inverted bearish hammer a can saman trend akan kira ta shooting star. Har bullish hammer ma akan kira ta shooting star. Eh, sai Nanati Ya ce, "Masha Allahu, Allah ya ƙara taimaka mu kuma Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu." To, masha Allah. Sai ya ce, "Lafiya malam." To, masha Allah Muhammad San. Sai iBoy ya ce, "Allah ya ƙara lafiya malam, masha Allahu. MKR, liquidity is key level." To kaji, liquidity key level ne. Mu ba ma amfani da liquidity key level ne wanda kake expecting key level ne, amma wanda akwai strong trend a gurin, akwai kusan momentum a gurin. Gashi nan MKR ya baka amsa, key level shine liquidity. Sai Allah ya saka da alkhairi Malam Yusuf. Yawa. Sai Other Travel, "Allah ya ƙara basira, Allah ya biya da gina aljanna." To, godiya muke. Sai Ibrahim MJ ce, "Malam, Allah ya ƙara lafiya." Masha Allah. Sai Jezi ya ce, "Sorry malam, dan Allah idan mutum ya yi deposit ta bank transfer a aikin da naira, idan zai yi me?" To ai ban ga abin nan ɗin naka ya tafi. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Ibrahim MJ. Yawwa, gashi nan. Idan zai yi mai sai ka sa dash. Yawwa, ok, withdraw naira za su through. To ka gani abin naka bai ƙarasa ba. Sai Sani Muktar ce, "Malam, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi." To, masha Allah. Wanda ya yi, wanda ya iya ya huta. Malam, Allah ya ƙara basira. To, masha Allah. So ina gani insha Allah mun dai dan taɓa daidai gwargwado. Yanzu ga can ma an fara kiran sallah, za mu karkare insha Allahu, sai Allah ya kai mu a gobe. 'Yan makaranta kowa za mu koma karatu insha Allah. Yawwa, na gode, ne kowa fatan alkhairi.